Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan Allah malam, bana iya gamsar da matata kamar yadda ya kamata a wajen shimfiɗa. Shine nake neman ƙarin bayani akan menene yake jawo haka. Kuma ni ba tsoho ba ne.
Eh to, zai iya zama kai ba tsoho ba ne, amma mai yiwuwa kana zuwa gida a gajiye ko a wahalce ko babu hutu tare da kai, ko kuma da ka zo kana da garajen ka ga cewar ka biya buƙata, ba ka da haƙuri na a tafi a hankali da hira da wasa da waye, har ita kanta ya zama da cewar ta ji tana da buƙata, ta ji cewar ta samu ni'ima, ta ji cewar ta kagara, har yadda yake kai da ka kula ta sai ya zama da ku yi zuwan kai tare, ko kuma kila kana zuwan kai ta zo ko ma ta riga ka zuwa. To baka haƙura da wannan da ake cewa ɗan saƙo, wasa da maganganu masu daɗi da abubuwa za su motsa mata sha'awa, su sa ta ta zama har ta zama ta samu jiƙewa, har ta zama kuma ita kanta tana garajen a kula ta, tana kaza tana kaza. To sai ka kai da ka zo shikenan. Amma idan ya zama da kai da an zo kafin a yi wani nisan wani abu kai ne kake Allah Allah kai kai sauri ka biya buƙata, dole ne ka riga ta zuwan kai, duk da cewa ba tsoho ba ne kai da shauransu. Da haka kana da garaje da ya kamata ka gyara, sannan kuma kila kana dawa gida ba a kan lokaci ba, kana zuwa gida a ƙure, sannan kuma kana da gajiya tare da kai da shauransu. Amma idan da za ka jarraba cewa to in da daddare baka iya biya mata bukatan da ya kamata ba, to da ka gama biyan buƙata yi wanka. In kai wanka ku kwanta kai bacci. In ka je ka yi sallah asuba, to da safiya kafin ka fita ka jikinka ya dawo hayyacinka, to shikenan kuma sai ka sake neman ta. To kuma ka yi wasa sosai, sannan za ka ga cewar ko da za ka riga ta zuwan kai, jin daɗin guda biyu zai taimake ta wajen samun kwanciyar hankali.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Malam, ko wannan take cewa a wasiƙar da ta rubuta cewa yaronta ne ya girma har ya kai wajen shekaru 25 yanzu a raye, amma kuma baya yin aikin komai, ya ƙi karatu, ya kuma ƙin yin wani abu na kasuwanci wanda zai amfane shi. Hasali ma sai dai kwanta ya ta bacci a gida, baya fita, baya karatu, baya kuma wata sana'a. To kuma a ƙarshe ma sai gashi ya faɗa shaye-shaye. Ta yi duk abin da za ta yi daga cewa ta fidda shi daga wannan yanayi, ya amfani kansa, ya amfani al'umma, amma abin ya gagara. Ta ce malam, komai Allah ya mani, amma wannan al'amari da ya faɗo mini yana cikin matsala ta rayuwa da take damuna ƙwarai. Malam, in akwai shawara ko addu'a ko wani abu yanda zan dawo na amfane shi kuma ya amfani al'umma, ina so a taimaka mani.
To, wannan muna fata Allah ya faranta miki rai da shiryuwarsa da yin rayuwar da za ki yi murna da ita. Amma abu da farko da ya kamata ki ba wa kanki haƙuri shine a irin waɗannan yara da sukan zama kangararru ko kuma su samu kansu cikin wani yanayi mara kyau, ko su kama shaye-shaye, ko kuma su zama sun ƙi yin komai. To wannan ba wani abu ne sabo ba. Duk lokacin da Allah ya wa ɗan adam ni'ima, to yakan jarrabi wannan ɗan adam da aka yi wa ni'ima da wani abu, kuma wannan abin da ake jarrabarsa ba ƙiyayya ba ce, wani abu ne da Ubangiji yake jarrabar bayinsa da gwargwadon ilimin Allah da hikimarsa, wanda shi ya san da abubuwa suke gudana. Amma ki kwantar da hankalinki, zai gyaru kuma zai shiru. Lokaci ne da wasu lokuta yara sai sun yi shekaru ko sun kai wani matsayi ko wani dalili, sai kuma su dawo cikin hayyacinsu. Da haka ki kwantar da hankalinki, kada ki tada hankalinki, kada ki je ki shiga cikin wata damuwa. Ki gode wa Allah da cewa wata jarraba ce da ya miki akan Ni'imar da ya miki, ya miki ni'ima kamar yadda kika ce duk wani abu da Allah zai yi wa ɗan adam gwargwado ya miki, amma ya jarrabe ki da wannan. Da haka ki gode wa Allah da wannan. Shi yasa Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu da ɗansa wanda ya ƙi masa biyayya, kuma har ruwa ya zo ya haɗiye shi yana kallon ɗan a wannan hali. Ka kuma ya ba mu labarin matar Annabi Nuhu kanta, ya kuma ba mu labarin matar Annabi Lutu. Duk waɗannan Allah Ubangiji ya ba mu waɗannan labaruka ne saboda su zame mana darasi, su kwantar mana da hankali da cewar ba gazawa ba ce, ba ƙasƙasci ba ne, ba wulakanci ba ne, ba zunubi ba ne. A'a, wani abu ne da Ubangiji ya shirya. Kuma sau da yawa wasu sai ka ga sai bayan shekaru kuma sai su zo su gyaru. Abu na biyu shine irin waɗannan yara da suka samu kansu a wannan hali, wasu lokuta yara daga shekara 2 da haihuwarsu, to a wannan shekara ɗayan nan da za su cika ta uku, a wannan lokacin akan sami tasgaro, amma iyaye ba za su lura da cewa wannan shekara ta uku nan daga nan ba ne, ba za su iya duba wannan yaro su ga ko yarinya su ga ɗabi'arsu ba. Wasu lokuta kuma yaro sai ya zo balaga, lokacin da balaga ta soma shigarsa, wanda Bahaushe ke cewa ƙuruci dangin hauka, cewa da cewar balaga ta zo, to lokacin da ya samu kansa a balagan nan ba abin da ke gabansa sai ko dai so ko kuma ƙi. Duk wani abu da za a yi masa, to in ya kasa sa shi a ajin so, to zai sa shi a ajin ƙi ne. In ya sa shi a ajin ƙi kuma ya danganta da irin kallon da ya musa da yadda ya fassara shi. To wasu lokuta irin waɗannan da za ka ga ko sun shiga ɗaki ba sa kula kowa, ko kuma su zauna kawai su yi shiru, ko kuma ka gansu a zahiri mutanen kirki ne, amma a cikin zuciyarsu akwai wani katutu na wato shaiɗan ko wata ɓarna ko wani ƙulli mummuna da ya shiga cikin ransu, amma saboda rashin mai da hankali a kai, da haka sai ya zama na cewa sai a zo a ga kamar rana guda ne ya afku. To akwai wani abu da yake damun su na ɓacin rai ko na takaici, ko suna ganin an fifita wasu a kansu, ko ba a damu da su ba, ko suna da san wani abu amma ba a mai da hankali a kai ba. To da haka a wannan yanayi sai su samu kansu a cikin wani hali wanda yake mara kyau. Mafi yawan waɗanda suke yin shaye-shaye, lokacin da za su fara shaye-shaye akwai dalilai da dama da suke sawa su yi shaye-shayen nan. Akwai sha'awa, akwai jan hankali, akwai kuma jarrabawa da shauransu. Amma idan suka fara shaye-shaye, to abin da yasa suke ci gaba da shaye-shayen nan damuwa ce da ɓacin rai da baƙin ciki da rashin jin daɗi, to kuma shine zai sa su ci gaba da shaye-shaye. Amma da farko za ka ga ko dai abokai ne suke yi suka ja su, ko abin da ya ba su sha'awa, ko su suke su jarraba su ji meye a ciki, ko kuma ana sha suna jin kunya, su ba za su iya cewa su sha ba, amma kuma naka ce su sha sai su ji kunya sai su sha, da shauran abubuwa da suke jan su. Amma bayan sun fara sha, to abin da yake jan su su ci gaba da shaye-shayen nan shine duk lokacin suka samu kansu cikin damuwa ko cikin ɓacin rai ko cikin takaici ko cikin wani hali na rashin jin daɗi, ko kuma suna jin an musu ba daidai ba, to saboda suna jin nishaɗi a lokacin da suka sha abin da suka sha, to sai su ga bari su sha wannan abu saboda ya cire musu halin da suke ciki. To abin tausayin shine wannan abin da suka sha za su samu nishaɗi, amma cikin gaggawa da sun rabu da abin sai ya dawo da ƙarfi abin fiye da yadda suke jin su kafin su sha abin da suka sha, don ya cire musu wannan damuwa. To kuma duk lokacin da damuwan nan ta yi ƙarfi, gwargwadon ƙarfin damuwa a cikin ransu, gwargwadon da za su sha wannan abin maye don ya kwantar musu da hankali. To idan ya zama kuma suna sha yana ƙara fusata su, suna ƙara sha yana ƙara fusata su, to sai kuma ya ƙara sa su dinga sha har ma su je su sha fiye da yadda hankali ke abin nan. Ko kuma suna sha suna ƙara jin sauƙin ɓacin rai, shi ma sai ya ƙara jan su su dinga sha, su dinga sha.
Da haka abin da za a baki shawara kai shine, a matsayinki na mace, Allah yau mace baiwa mai yawa na lura da la'akari da abubuwa da dama, ki zauna ki yi tunani game da rayuwar wannan ɗana ki daga inda yake ɗan shekara 3, yaya rayuwarsa ta taho da wasu abubuwa ke ta karanta ke ta karantawa har zuwa yanzu, kuma ki ga irin abubuwan da suke damunsa da kuma abubuwan da yake ganin aka yi masa wanda yake ba daidai ba, ko kuma yana da yan uwa yake ganin kamar an fifita sa a kansa, ko kuma yake ganin shi ba a damu da wani abu ba, ko kuma ya nemi wasu abubuwa ba a ɗauke su da muhimmanci ba. Ki zauna ki karanci wato tunaninsa da rayuwarsa tun daga inda ya cika shekara 3 ko ya taho shekara 3 zuwa yanzu. To za ki samu abin nan ko a makaranta ko a gida ko a matsayin ku na iyayensa. In kuma mahaifinsa ya rasu, yaya mutuwar mahaifinsa ta bige shi, ko kuma ya rasa wani abu, ko kuma wani abokinsa ko wani abu dai a makaranta da shauransu, shi zaki kula da shi. Abu na uku, ki ta addu'a da cewar Allah ya shirya da shi koyaushe. Kada ki tada hankalinki, kawai koyaushe kika addu'a, Allah ka shirya da yaron nan, Allah ka yi masa albarka, Allah ka shirya da shi, Allah ka yi masa albarka, shi kenan ishe ki. Wannan Allah zai kawo miki mafita. Mu ko muna taya ki da addu'a, Allah ya shirya da shi, Allah ya masa albarka, Allah ya faranta miki rai da gyaruwarsa. Raguwar yara da suke cikin hali irin wannan, muna fata Allah ya shirya da su, Allah ya gyara zukatansu.